Deen ya kalli security tare da dunƙule hannunsa tamkar wanda zai kai naushi ya ce, "Are you mad? Arrest for what? For what reason?" Ya ƙare maganar yana fesar da wani huci. Lokaci kaɗan kamanninsa suka sauya, jikinsa ya shiga rawa, kana ganinsa za ka san she is not on his mood. Musamman yadda farar fuskarsa ta koma ja sabida zafin rai. Security ne ya ce, "A kan wane dalili na'urar da ke take kuka a jikinka? Haka ne ya tabbatar mun baka da gaskiya." Deen ya ware yatsun hannunsa guda biyu tare da haɗe su ya ce waje guda suka ba da wani sound mai ƙarfi. Obasi ne ya kalli security ya ce, "You can check him if not trusting. Ko a garinku haka ake kama mutum?" Security ya ce, "I'm sorry. I know I made a mistake, but it is my work. Komai akan ƙa'ida nake." Ya faɗi hakan ya duba jikin Deen wanda yake tsaye tamkar gunki, ko motsawa baya yi saboda yadda yake jin zuciyarsa na tafasa. Babu abin da ya samu a jikin Deen. Hakan ya sa ya tsaya yana kallonsa cike da mamaki, domin tun da ya fara aiki bai taɓa ganin hakan ba, ko da wasa. Babu yadda ya iya, dole ya ba su hanya suka shige. Kai tsaye cikin taxi suka shiga, Deen na bayan mota. Yana shiga ciki ya hankaɗe Moon daga jikinsa. Obasi da Nana kuma suna cikin wata taxi ɗin. Kai tsaye masu taxi ɗin suka fice daga cikin harabar airport ɗin. Sanyin da ya ratsa jikinta ne sanya ta buɗe kumburarrun idanunta ta shiga murza su da sauri saboda nauyin da suka yi mata. Ware idanunta ta yi ta kalli Deen da ya kifa kansa a tsakanin cinyoyinsa. A hankali ta matsa kusa da shi ta miƙa hannu wajen tattoo ɗin da ke dantsen hannunsa. Saurin janyewa ta yi saboda ganin kamar tattoo ɗin yana motsi. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Dad, yunwa nake ji kuma sanyi." Ta ƙare maganar tana tura bakinta haɗe da rarraba jajayen idanunta wanda ba su gama dawowa daidai ba. A zahiri idan ka ga yadda Deen ya yi za ka ɗauka yana jin maganar ta yi mata banza. Amma gaskiyar lamari ko taɓa shin da ta yi bai ji ba. Ya lula duniyar tunani saboda next step kawai yake hangowa, wace ƙasar za shi kuma wanda suke da ƙarancin ilimi da kuma kuɗi, ma'ana dai ƙasar da talakawa suka fi yawa. Ihun da ta yi ne ya sa baturen mai taxi ɗin ya yi saurin reverse da motar tare da yin parking. Gaba ɗaya a tsorace take. Duk wannan ihun Deen bai ji sa. Sai muryar baturen da ya ji yana faɗin, "Yallaɓai, yarinyarka na kuka. Ta kusa sawa na kifar da motar nan." Moon ganin Deen ya buɗe idanunsa ya sa ta yi saurin matsawa kusa da shi ta ce, "Dad, kai ni gida, ina son ganin Mommy da Daddy na." Banza ya yi mata ganin har yanzu mai taxi ɗin yana tsaye. Ya sanya ya buɗe murfin taxi ɗin ya fita da sauri ba tare da ya kula mai taxi ɗin ya binciki hannun Moon da ke cikin mota ta yo waje. Baturen mai taxi ɗin ya leƙo da kansa cikin harshen Turanci ya ce, "Yallaɓai, shiga mota mu tafi." Cikin zafin nama da kuma ɓacin rai Deen ya zaro kuɗi irin na 'yan ƙasar ya watsa wa mai taxi ɗin. Cikin wata murya mai nuni da gargaɗi da kuma zallar ɓacin rai da ke ransa ya ce, "Ubanka zan maka a mota? Da da ka tsaya ni na saka? Get lost, you mumu." Da sauri mai taxi ya ɗauki kuɗin ya bar wajen saboda yanayin Deen ba ƙaramin tsoro ya basa ba. Moon da duk jikinta ke rawa saboda tsoron da ya bata. Daɗin daɗawa ga yadda ya matse mata hannunta, ƙashinta har ƙara yake. Ga ta daman mai ƙashin agwagwa babu ƙwari, ya sanya ta fashe da kuka. Duk abin da take yana jin ta amma ko a jikinsa. A haka ya tsaida wata taxi ɗin. Tazarar airport ɗin babu nisa sosai, har ciki mai taxi ya shigar da Deen da Moon har yanzu riƙe da hannun Moon wacce lokacin kukanta bai fita sosai sai ajiyar zuciya take sauƙewa kamar wacce ta shekara tana kuka. Kuɗinsa ya bashi tare da fitowa daga cikin taxi ɗin. Ganin securities da yawa a wajen ya sanya ya durƙuso daidai tsayinta ya ce, "Me?" Jikinsa ta faɗa ta saki kuka.
Wani abu ya haɗiye a cikin maƙoshinsa, ya ma rasa me zai mata banda haushinta babu abin da yake ji a ransa. Saboda ita ɗaya ya je wata ƙasa ya zauna har kusan watanni 7 zuwa 8. Tsaki ya ja kafin ya sanya hannu ya rungume ta a jikinsa ya shiga shafa kanta. Ya yi hakan ne saboda security ɗin da ya ga suna kallonsa. Wani daga cikin security ɗin ne ya ƙaraso wajensa, cikin harshen Turanci ya ce, "Me ke faruwa?" Ba tare da Deen ya kalli security ba ya ce, "She is sick." Security ya ce, "Me haɗinka da ita?" Wani kallo Deen ya watsa wa security domin har zuciyarsa ta harzuƙo, a ransa ya ce, You mumu." A fili kuma ya fesar da wani numfashi ta cikin hancinsa mai zafi kafin ya gyara wa Moon gashin kanta yana kallon cikin idanunta da duk suka sauya kala ya ce, "Jini na ce ita, I mean she is my daughter." Da sauri Moon ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin rufe mata baki ta hanyar ba ta wani light kiss. Kafin ya ɗaga ta cak ya nufi cikin reception da ita. A reception ya samu Obasi da Nana Kadi suna zaune a saman kujeru. Suna ganinsa suka miƙe tsaye. Dire Moon ya yi ba tare kuma da ya ce komai ba ya nufi wata hanyar da za ta sada shi da rooms na hotel ɗin. Da sauri Moon ta bi bayansa tana kuka tare da kiran "Dad." Sosai lamarin Deen ya ba wa Nana mamaki domin iyakar tunaninta ta ɗauka 'yarsa ce, musamman farar fatar da ta ga sun haɗa. Ƙarasawa ta yi wajen Moon tare da kama hannunta, cikin muryarta ta ce, "Oh baby, why are you crying? No, stop, stop, kin ji?" Moon ta kalli Nana ba ta ce mata komai ba, sai kuka da ta ci gaba da yi. Durƙuso ta yi ta ɗauke ta duk da nauyin da Moon ke da shi, haka ta jure ta ce, "Oya, mu je na baki chocolate and sweet." Moon ta kalli Nana kana ta kalli hanyar da Deen ya bi ta ce, "Mommy, Daddy." Murmushi Nana ta yi tare da faɗin, "Yanzu zan kai ki wajen daddyn ki, beauty." Shiru ta yi tana sauraron abin da Nana ke faɗa har suka isa wani ward na musamman. Key Obasi ya sanya ya buɗe wa Nana wani room mai number 111. Da sauri kuma ya fice daga cikin room ɗin ya nufi wanda ke kusa da shi. Deen ya samu tsaye daga shi sai three-quarter, gaba ɗaya surar jikinsa ta bayyana, musamman faffaɗan ƙirjinsa wanda yake a mummurɗe. Kana ganin four parts of his cheek. Gaba ɗaya gargasa ta yi wa farar fatarsa ƙawanya. Ga gashin kansa da ya sauka har baya. Kallo ɗaya za ka yi wa Deen ka san cewa ruwa biyu ne. Kyakkyawa ne ajin farko, yana da tsayi tare da faɗin ƙirji. Komai na jikinsa a mummurɗe yake. Irin mazan nan ne majiya ƙarfi. Sam Deen baya ɗaga ƙarfe amma yana training safe da yamma. Duk ranar da ya kasance bai yi ba, ranar babu lafiya. Zai ta ciwon jiki, wani lokacin har cuta yake zame masa. Yana da kewaye oval face tare da dogon hanci kuma siriri wanda ya sauka a tsakiyar bakinsa. Yana da madaidaicin leɓɓa wanda suka kasance jajaye kamar an shafa jan-baki. Yana da fararen idanu wanda lokaci guda ƙwayar idon ke juyewa zuwa blue sakamakon blue eyes ball ɗin da yake sakawa cikin idanunsa. Deen bai son hayaniya, da samunsa ne ma dukkan wanda zai masa magana ya masa ɗaya biyu abu komai muhimmancinsa in dai za a ja lokaci bai yin sa. Bai son shiga sabgar jama'a, kamar yadda yake private life shi ma haka yake son jama'a su dinga nesa da shi. Abu guda zuwa uku Deen ke girmamawa a rayuwarsa: aikinsa da iyayensa, sai kuma addininsa. Dukkan inda ya shiga baya shayin bayyana addininsa da kuma aƙidarsa. Deen ya iya masifa, ko waye kai idan kai masa baya iya controlling kansa, sai ya sauke maka gwargwadon bala'in kwandon bala'in da yake jin sai ya sauke maka kwandon bala'i yake jin daɗi. Sam Deen bai san wani abu wai shi kuskure ba. Baya ƙaunar munafurci da ƙarya. Hakan ta sa dukkan wanda suke tare da shi suke kiyaye hakan, domin sun san halinsa sun kuma san ko wanene shi, don a gabansu sai da ya karya Mutum ƙafa. Girgiza kai Obasi ya yi tare da faɗin, "Sir, what about the drugs?" Oga Damus na jira a can area ɗinsa tare da yaran. Tun da muka sauka yake kira kuma. Da sauri ya dunƙule hannunsa ya daki jikin bangon tare da kallon Obasi ya kwafa ya shige cikin bathroom da ke cikin room na hotel ɗin. Yana shiga bathroom ya sakar wa kansa ruwan sanyi duk da irin sanyin da ke garin. Yana wanka yana sakin huci tamkar kumurcin zaki. Moon ta kalli Nana ta ce, "Mommy, zan sha tea." Tagumi Nana ta yi tare da zuba mata ido, fuskarta ta yi ja saboda kuka, idanunta sun yi jajir ga yadda wuyanta ya faɗa. Miƙewa tare da ƙarasawa cikin jikin fridge ɗin da ta hanga a ɗakin. Cikin sa'a ta samu fresh milk mara sanyi da kuma mai sanyi. Jin yanayin garin ya sa ta bata mara sanyi tare da wani cake da ta gani. Cikin sauri Moon ta fara shan fresh milk ɗin tare da cake. Sai da ta cinye tas sannan ta kalli Nana ta ce, "Mommy, water." Gorar ruwa ta ɗauko shi ma mara sanyi ta bata kafin ta miƙe tare da leƙa cikin bathroom. Ganin tsaf komai a killace ya sa ta haɗa warm water. Sweater da ke jikinta ta cire ta ajiye a saman bed. Kana ta ja hannunta zuwa bathroom ɗin. Ta sanya tare da yi mata wanka ta gasa mata jikinta. Bayan ta gama ta rasa kayan da za ta sa mata. Haka dole ta haƙura ta shafa mata lotion ɗinta a jiki tare da busar mata da gashin kanta. Ta cire ribbon guda a nata ta ɗaure sumar tare da yi mata kalba guda biyu manya masu tsayi. Moon ta yi shiru sai raba fararen idanunta da suka fara washewa take. Kafin a sanyaye ta kalli Nana ta ce, "Mommy, ke ma Dad ne daddyn ki?" Cikin rashin fahimta Nana ta ce, "Kamar ya?" Moon ta ce, "Mommy, ki kai ni wajen Dad na can gida ba nan ba." Baki Nana ta buɗe za ta yi magana ta ji an banko ƙofar ɗakin an shigo da gudu. Da gudu Moon ta sauka daga saman bed ɗin ta nufi inda Dean yake tsaye, tana zuwa ta faɗa jikinsa wanda tsayinta bai wuce iya waist ɗinsa ba. Wayarsa ce ta yi ƙara alamar kira, ya shigo da sauri ya yi picking call. Damus ya ce, "Idan ba za ka zo a cire drugs ɗin daga jikinka ba, ka zauna su yi maka illa har ka mutu. Ni damuwata na ga ka kawo min yaran wajena. Akwai sauran ƙwayoyin da zan ba su yanzu wanda za a fara aiki da su a jikinsu kafin mu gama sauran aikin. Ka san dole sai mun juya tunaninsu daga babbar har yarinyar. Duk a yau za mu ɗura musu drugs ɗin. Hodar Iblis da cocaine." Gyara tsayuwa Dean ya yi tare da sa hannu ya hankaɗe Moon daga jikinsa ta faɗi ƙasa da sauri kuma ya juya ya fice daga cikin room ɗin.